Littafin Rufaffiyar Zuciya, kashi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dimple ɗinta harshen shi ya sa a kansu yana juya su cikin matsanancin daɗi. Siyama ta fara sambatu. Ina ga wanda ya gabata na muka dakata, na gode sosai. Sai da Don ya ga ta yi laushi sannan ya fara ƙoƙarin shigarta, saboda yadda ta rikice bata san ya raba ta da komai nata ba, sai jin shigar abu ta yi cikin jikinta. Wata irin azaba da runtse idanunta ta yi, ƙoƙarin tura shi ta shiga yi, amma ina, ta kasa. Shiga yake yi ba don yana jin wani yanayi ba, sai don yanayin yadda ya fara shigan Kausar a baya. Yana so ta san shi ɗin ba wai sa'an wasanta ba ne. Magiya Siyama ta fara yi mai, amma bai ko saurare ta ba, sai ma ƙara azama da ya yi kan shigarta. Iya wahala Siyama tana shan wahala, amma Don ko kula ta bai yi ba, sai da ya shige ta da ƙarfi yadda yake so. Siyama ta sha kuka sosai, har da shashsheƙan kuka take yi, amma Don bai kula ta ba, sai da ya shige ta da ƙarfi, amma ina, haka da yake ta faman tura abun nasa cikin nata. Haka dai Siyama kuka, shashsheƙa, magiya, ture sa, kira-kirayen suna, ya Don, Don, don Allah kai haƙuri, wallahi ba zan sake ba, na gane kurena, Don, kaza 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 kaza. Amma ina, Don sai da ya shiga yadda ya kamata. Kusan awansa 2 yana fafata aiki, amma ina, ko gajiya bai yi ba. Da yake mutumin nawa jarumi ne, haka ya dinga sarrafa ta, ta mai goho ya mata rigingine ya yi, ta mai kwance magirbi ya yi, haka dai Don ya dinga yi. Siyama kan ta ga ta kanta, sai da ta ji ta ɗauke wuta cat tukunna ta fara sassauta kukan nata, saboda ta kalla ba wani sarki sai Allah. Haka Don ya yi iyayensa. Tare kenan ‘yan mata. Kin gani yanzu dai akwai bambanci kenan, amma da ki raina shi kawai kina wani abun nan, ai mutum na ka burge ni. Bari yi shiru, kar a ce min SP nan ko a ce min ɗan Bello nan bai da kunya, na yi shiru. Amma Don bai bar ta ba, sai ma sake sarrafa ta da ya ƙara yi tsayin lokaci, sannan ya sauka daga kan bed ɗin. Toilet ya shiga, wanka ya fara yi. Cikin ɓacin rai ya ce, gaskiya ba na jin farin ciki da auren Siyama. Abba, komai nata haushi yake bani, amma ya zan yi? Zan yi biyayya da umarninka Abba, zan sauke haƙƙinta ko da raina baya so. Kausar ita ce zaɓin zuciyata. Ita ko Siyama da ƙyar ta samu ta iya jan blanket ta rufe jikinta saboda muguwar wahalar da ta sha. Don yana fita daga toilet, fita ya yi daga wancan bedroom ɗin ya koma ɗayan. Kwanciyar shi ya yi yana tuno suran jikin Kausar, amma ko sau ɗaya bai tuna yadda ya kasance da Siyama ba. Ka ji ɗan iska fa, ka je ka gama cin yarinya ka ce wai ba za ka tuno ta ba, sai dai wata daban. Ko da yake kowanne da ya ci ba. Ɗan Bello bai kai shiru fa, kar a ce kai ɗan Bello nan ka fiye magana. Na yi shiru. Kun san ni ne bana jin magana. Na yi shiru. Tashi ya ɗauko system ɗin shi yana aiki a ciki. Zuciyan shi wasai. Ya ɗauki wayar shi ya yi kira. Bayan an ɗaga ya ce, ina fatan an ɗauko duk wasu takardun filaye da gidaje har da kamfanin ɗin da ba suna. Shiru yana sauraron maganar wancan ɓangaren ya ce, ok, ku kawo min wa'inda kuka ɗauko a ofis gobe, sannan ku sa ido sosai akan sauran aiki. Daga haka ya kashe wayar. Cikin kiran sallan asuba farko Don ya tashi, shiga toilet ya yi wanka haɗi da alwala, ya fito nafila ya yi, sannan ya nufi masallaci. Bayan ya dawo ya shirya cikin suit black da farin takalmi da farin agogo. Sumar kanshi ta sha gyara sai sheƙi take. Cikin bedroom ɗin shi da ya bar Siyama ya shiga, har yanzu tana nan yadda ya bar ta. Kallo ɗaya mata ya ce, lafiya kike kwance har yanzu? To ni zan fita, zan turo miki Umma. Daga haka ya juya ya fita. Wani irin baƙin ciki ya turmuƙe zuciyar Siyama. Wato ma lafiya nake kwance har yanzu, kama manta.
Kamar ma bai san me ya min ba, amma laifina ne da na kai masa kaina cikin sauƙi har yake gugurza ni. Cikin farin ciki Umma ta shigo cikin bedroom ɗin. Zama ta yi kusa da Siyama ta ce, "Alhamdulillah, yau kan komai ya yi daidai, ki sa ido ki ga yadda abubuwa zai faru." Cikin damuwa Siyama ta yunƙura. Cikin sauri Umma ta kama ta, ta tashi zaune. Ya tsina fuska Siyama ta yi, sannan ta ce, "Umma, wallahi Don ba ƙaramin mugu ba ne, ɗan wulakanci. Ki ga fa irin aikin da ya yi min, amma ko ya kalle ni sai ma ce min ya yi lafiya nake kwance har yanzu." Idan kada ta Umma ta yi da faɗin, "Bar shi, karki wani damu, ba dai ya riga ya kusance ki ba, to ai an gama. Yanzu tashi ki shiga toilet ki gyara jiki." Kama ta ta yi har cikin toilet, sai da ta daidaita mata ruwa sannan ta fito. Kallon cikin bedroom ɗin Umma ta shiga yi tana jinjina kai. Cikin sauri ta fara dube-dube har cikin wardrobe ɗin shi. Cikin sa'a kuwa ta ci karo da wasu uban kuɗi cikin wata baƙar bag. Cikin sauri ta ɗauki kuɗin ta fita, kai tsaye part ɗin su ta nufa. Tana shiga ta zuba su cikin wani zaninta ta ninke. Fito da bag ɗin ta yi cikin sanda ta nufi bedroom ɗin Abdulkarim. Cikin sa'a ta gan shi a buɗe. A hankali ta shiga wardrobe ɗin shi ta buɗe ta saka waɗannan bag ɗin. Ta fito cikin bedroom ɗin Don ta koma tana sauke ajiyar zuciya. Kallon mamaki Siyama ta yi mata ta ce, "Umma, lafiya na ga kina sauke numfashi kamar kin yi gudu?" Ƙaƙalon murmushi ta yi ta ce, "Ke dai bari. Sai ma faruwar wannan lamarin tsakaninki da Afan ya sa ni nishaɗi. Ita ma zuciyarta ta samu natsuwa, shi yasa nake sauke ajiyar zuciya." Murmushi Siyama ta yi ta ce, "Gaskiya Umma kina so na da yawa." Ita ma murmushi ta yi ta ce, "Sosai ma kuwa Siyama ta." Kama ta ta yi suka fita tana ɗan yanga haɗi da yatsuna fuska. Suna fitowa suka ji karo da Abdulkarim. Wani irin kallo Umma ta watsa mishi ta ce, "Me za ka je yi a bedroom?" Kai tsaye ya ce, "Dama brother ne ya ce idan anti ta fito daga part ɗin na rufe." Ta da baki ta ce, "Lalle ma kai har ka samu wannan matsayin, to bari mu ga ko hakan zai ɗore." Gaba suka yi cikin mamaki ya bi su da kallo yana mai sake maimaita kalmar. Share zancen yayi ya shiga yayi abin da ya sa shi ya fito. Cikin tashin hankali Alhaji Sambo da Alhaji Bala ke duba wasu muhimman takardu, amma babu alamar su. Wata irin zufa suke yi. Zama Alhaji Sambo ya yi, ɗaga kanshi sama yayi ya ce, "Alhaji Bala, mun shiga uku idan babu takardun kamfanin nan bayan mun ce za mu kawo su jibi, to ina suka shiga? Gaskiya akwai munafuki a cikin mu." Dafa shi Alhaji Bala yayi ya ce, "Kwantar da hankalinka Alhaji Sambo, idan har ba mu ga waɗannan takardun ba, to ai muna da mafita tunda mu muke da Barista Zayyan zai mana komai, don haka mu je mu yi bayani." Cikin sauri Alhaji Sambo ya miƙe suka fita. Kallon Don Amira ta yi cikin muguwar ƙaunar shi ta ce, "Ko da za ka kashe ni ba zan daina son ka ba." Wani irin mari mahaifinta ya sauke mata. Cikin zafin rai ya ce, "Ke Amira, yaushe kika zama haka? An samu an kashe komai, kwanaki nawa a nan ana ta'adar kuɗi da kika sa min biya, sannan duk da haka maganar bata mutu ba har sai idan Kausar ta dawo kin ba ta haƙuri ta haƙura. Idan bata haƙura ba wata fitina ce fa Amira. Sannan ƙanwar mahaifiyarki ta samu aiki a gidan, sannan bawan Allah nan su suke so kike ki ja mata, to wallahi ki shiga hankalinki." Jin maganar samun aikin ƙanwar mahaifiyarta ya sa Amira jin wani sanyi a cikin zuciyarta ta ce, "Alhamdulillah, na samu damar shiga cikin gidan Don. Lallai na samu mafita cikin sauƙi. To fa gaskiya akwai cakwakiya da rikici fa a gidan wannan Don ɗin, sai dai Allah ya kyauta." Cikin salon munafunci Amira ta yi saurin dukawa kamar mai shirin yin kuka ta ce, "Haƙiƙa na yi nadama da jin furucin ka Abba, don Allah don ka yi haƙuri ka gafarce ni. Na yi muguwar nadama abin da na yi wa Kausar, kuma ni insha Allah ba zan sake yin Makamancin haka ba. Zan je na janye maganar soyayyar mu da kai saboda Kausar ita ce kaɗai ta dace da kai. Insha Allah zan zo har gida na ba wa Kausar haƙuri. Abba, ka taya ni bashi haƙuri. Cikin farin ciki Abban ta ke ba wa Don haƙuri. Shi ko Don jin ta kawai yake dan ya san akwai wani abu da take son shiryawa. Ɗaga wa mahaifinta kai yayi kawai, sannan ya ba su umarnin tafiya. Kiran da ya shigo cikin wayar shi ya sa shi ɗaukar wayar. Ganin numban Umma ya sa Don ya ɗan haɗa fuska, sannan ya ɗaga. Jin ya ga ta yi saurin cewa, "Afan Siyama fa babu lafiya, tunda ka bar ta kwance take, ga zazzaɓi, ta kasa cin komai." Ɗan jim yayi sannan ya ce, "Bari in turo mata dafta yanzu." Cikin sauri ta ce, "Ai yanzu na sanar da wata ƙawata, ita ma dafto ce, ta ma ce ga ta nan zuwa. Shi ne na ce bari a sanar maka, kar a yi abun ba sanarwa." Ɗaga kafaɗa Don ya yi alamar ko oho, sannan ya ce, "Okay." Daga haka ya kashe wayar. Bin wayar Umma ta yi da kallo, sannan ta yi murmushi ta ce, "Aikinmu zai fara daga yanzu." Wata dokta suka kira, irin waɗannan masu masifar son kuɗin. Duk suka yi mata bayanin yadda suke so ta yi musu. Don ya ba da umarnin a shigo mai da waɗannan bayan Allah da suka kawo mai ƙorafi a kwanakin baya. Sun shigo ya ba wa tsohon umarnin zama, sannan ya fuskance su sosai. Miƙa mishi takardun kamfanin suka yi, ya ce, "Ga takardun kamfanin ku, a yau za ku gabatar da su a kotu. Zan haɗa ku da wasu daga cikin ma'aikatanmu, don ni ba zan samu zuwa ba saboda ba na son wasu su gane fuskata. Za ku iya tafiya." Cikin farin ciki tsoho ya ce, "Allah ya yi ma albarka yaro. A gaskiya ka cece mu, gashi baka nemi ko da sisin kwabo a gurinmu ba. Gaskiya samun irin ku ya yi wuya a wannan zamanin. Allah ya kare ka daga duk wani sharrin mai sharri." Don ya ji daɗin wannan addu'ar sosai. Murmushi ya sake ya haɗa su da jami'an da za su raka su zuwa kotu. Cikin ƙwarin gwiwa su Alhaji Sambo ke jiran yadda shari'ar za ta kaya, saboda sun yarda da aikin Barista Zayyan. Bayan kotu ta yi shiru sannan alƙali ya ce, "Kamar yadda muka ɗage wannan shari'ar zuwa yau 26 ga watan 6 2019, to gashi Allah ya kawo mu ranar. Kamar yadda lauya suka ɗauki alƙawarin kawo ƙwararan hujjojinsu a yau, to muna sauraron su su gabatar ma kotu hujjojinsu." Tashi Barista Zayyan ya ce, "Sunana Barista Zayyan, lauya mai zaman kanshi, ni ke kare wanda ake ƙara. Ya mai girma mai shari'a, kamar yadda na ce zan kawo cikakken shaiduta a yau, to zan gabatar da ita a yanzu idan an bani dama." Kotu ta baka dama. Waigawa Barista Zayyan ya ce, "Alhaji Saminu, kotu na son ganin ka." Cikin izza Alhaji Saminu ya fito. Bayan ya tsaya inda masu ba da shaida suke tsayawa, alƙali ya dube shi ya ce, "Alhaji Saminu, ka yi ma kotu bayanin abin da ka sani akan wannan shari'a." Gyara tsayuwa ya ce, "Wannan kamfani na ne na sayarwa Alhaji Sambo da shi. Kamfani na ne, ga ma kwafi ɗin takardu. Tun kwanaki Alhaji Sambo ya sanar da ni ƙonewar ainihin takardun kamfanin a gaban wasu daga cikin ma'aikatana. Ni ne na ce kar ya damu, za mu zo kotu akan maganar takardun. Kwatsam sai na ji wai ga wasu sun zo suna iƙirarin cewa nasu ne." Amsar kwafi ɗin takardun aka yi aka miƙa wa alƙali ya duba, sannan ya ce, "Alhaji Saminu, idan aka buƙaci ka rantse akan wannan bayanin, za ka rantse?" Wata irin faɗuwar gaba Alhaji Saminu ya ji, don bai taɓa tunanin za a buƙaci hakan ba. Ji ya yi shiru. Alƙali ya ce, "Alhaji Saminu, kana ɓata wa kotu lokaci, kai muke sauraro." Zufa ya share ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, duk wannan hujjar amma a nemi yin rantsuwa? A gafarce ni, gaskiya ba zan iya ba." Cikin sauri Alhaji Sambo ya miƙe tsaye saboda jin furucin Alhaji Saminu. Sallamar shi aka yi, ya koma ya zauna. Sannan alƙali ya ce, "Barista Zayyan, ko akwai wata shaidar?"
Cikin sanyin jiki ya ce, "Babu mai shari'a, amma ina roƙon kotu da ta yi duba akan wannan zancen na Alhaji Saminu. Kowa ya san rantsuwa babbar abu ce. Kar a kalli ƙin amincewar shi a matsayin wata manufa. Na gode." Yan rubuce-rubuce alƙali ya yi, sannan ya ce, "Barista Sadiq, kotu tana buƙatar shaidar ka." Cikin ƙwarin gwiwa ya miƙe ya ce, "Shaida ta guda ɗaya ce, wato ainihin takardun kamfanin Malam Rabi'u." Miƙa ma alƙali takardun ya yi. Tsayin lokaci alƙali yana bincika takardun, sannan ya ce, "Bisa ƙwararan hujjoji da lauya suka bayar, wannan kotu mai adalci za ta yanke hukunci akan gaskiya. Kotu ta yarda kuma ta gamsu cewa wannan kamfani na Malam Rabi'u ne. Kotu ta ba da damar a bar ma Malam Rabi'u abun shi. Sannan Alhaji Sambo, za ka biya tarar naira miliyan 2 saboda ƙoƙarin cutar da shi da tauye mai haƙƙi da ga wahalan da ka sa shi. Alhaji Saminu, za ka biya tarar naira 500,000 saboda shaidar ƙarya da ka bayar kotu." Wannan kenan. Cikin wani yanayi Alhaji Sambo ya cire hular kanshi yana share zufa. Wani irin mugun kallo ya yi wa Alhaji Saminu, sannan ya finciko garin shi. Fu Malam Rabi'u da ɗan shi, murna da farin ciki ba a magana. Shigowar kiran wayar Kausar cikin wayar Don ya sa shi saurin ɗagawa, yana mamaki a irin wannan lokaci. Cikin sanyin jikin ya ɗaga, amma abin mamaki sautin kukanta ya ji. Cikin rawar murya ya ce, ta ce ka je sabon gidanka yanzu. Kafin ya ce komai an kashe wayar. Da sauri ya koma ya bi kiran, amma an kashe wayar. Cikin sauri ya ɗauki key ɗin motar shi ya fito. Cikin sauri Don yake driving shi kaɗai, yana tunanin me yasa Kausar yin kuka, kuma me yasa ta ce ya je gida yanzu ita da bata gidan. Cikin sauri ya kama birkin mota saboda kusan buge wani yaro da ya yi. Saurin kashe motar ya fito. Jikin yaron ya fara dubawa. Cikin faɗa mutumin da suke tare da yaron, wanda da dukkan alama baban shi ne, ya ce, "Wannan wani irin hauka ne zaka dinga gudu irin wannan? Amma ko da yake ƙila baka san zafin 'ya'ya ba ne, wataƙila ma ba ko ɓari ba a taɓa yi maka ba balle haihuwa. Wa ma ya sani ko baka da ƙwayan haihuwa ne?" Cikin mugun zafin rai Don ya ɗaga hannu zai ɗauke shi da mari, amma sai ya sauke hannun shi. Cikin wata irin murya Don, "Haka ne, bani da yara, amma a da bani da ra'ayinsu a yanzu, amma a wannan gorin da kai min ya sa zuciyata yin matuƙar zafi da ciwo. Insha Allah ni ma zan haifi yara ko don gujewa mugun gori irin naku. A yanzu na ji masifar son haihuwa, ka yi haƙuri." Daga haka Don ya koma mota yana tunanin muguwar maganar da wannan mutumin ya jefe shi da ita, ga wani irin son haihuwa da ya ji cikin ranshi. Da wannan tunanin ya isa gidan shi. Mamaki masu gadi da security ke yi mai sannu da sannu saboda ganin shi shi kaɗai. Ko da ya fito daga mota bai ko amsa gaisuwar kowa daga cikin su ba. Cikin gidan ya nufa. Wannan kenan. Sudan. Cikin faɗa Alhaji Umar ya ce, "Wai ke Hajiya Bilkisu, wani irin rashin hankali ne kuka yi haka? Ta yaya ƙanwarki har da yaranta da yaronki za su je su tare a gidan 'yarki? Wannan tsarin idan zaman Najeriya suke buƙata ai sai su yi magana, ba zai gagara ba. To bari ki ji, ki gaya mata tun wuri su dawo, zan kira Aiman ya yi maza ya dawo, ba da ni za a yi wannan shashancin ba." Cikin haɗa fuska Amina ta ce, Ai shi Afan ɗin ne ya ce su zauna, ba haka nan suka zauna ba. Yana son zaman 'yan uwan shi a tare da shi, shi yasa ya yi haka. Amma kai tunda baka so sai ka hana." Cikin fusata da ɓacin rai ya ce, "Shi Afan ɗin ne ya ce su zauna? To zan kira shi na ji gaskiyar magana." Fita ya yi a fusace. Ganin ya fita ya sa Ami saurin ɗaukar waya.
Ta danna lambar Hajiya Saratu ta kira, cikin sauri take mata magana. Kai gaskiya baba, wannan aikin da Alhaji Sambo ya samu akwai matuƙar wahala. Kalli gidan nan, ko ina akwai CCTV kyamara, mistake kaɗan za a yi a kama mutum. Shi ma ɗan nashi Abdulkarim, ina ga wannan dalilin ya hana shi aiwatar da komai har yanzu. Cije baki ɗayan yayi ya ce, ina ga mu sanar ma Alhaji yadda abubuwa ke tafiya. Haka suka ajiye magana. Dan duka Amina ta kai ma Kausar ta ce, gaskiya su momi sun iya bazata, kawai sai dai yaya Don ya ganki babu zato, gashi kin kira shi kin ruɗa shi. Saurin rufe ma Amina baki Kausar ta yi ta ce, ki ƙasa ƙasa da muryanki kada su anti su ji, kina ji suna cewa bani da kunya akan mijina. Na matsu na gan shi ne shi yasa, kuma na fi so ya ga bazatar shi ma. Jinjina kai Amina ta yi ta ce, aiko yau za ki ga murna, balle yadda su momi suka shirya ki. Ke kin ga yadda kika koma kamar ba ke ba, wallahi ko ni na yaba, balle yaya Don. Har kin bani tausayi yau da ganin yaya Don, yau da ganin yaya Don baya wasa wallahi. To ai kenan. Saurin kai mata duka Kausar ta yi cikin zafin rai da mugun ɓacin rai. Siyama ke Safa da Marwa cikin falo. Kallon gurin ummanta ta yi sannan ta ce, Umma, wannan tsinannen yarinyar wallahi barazana ce gare ni. Saurin katse ta Umma ta yi ta ce, haba Siyama, sai ka ce ba ke ba, ke dai ki bi umarni ki sha mamaki. To ai kenan, ni ma ɗan Bello duka duka nan zan dakata. Na gode sosai sosai. Mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin Kausar da Don. Kun san ana marmarin haɗuwa domin aiwatar da ƙaramin langa. To ai kenan. Na kira sai kun ji ni.